Barkanmu da dawowa wannan karatu namu na tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallaci ƙarƙashin Markazul Huda Al-Islami da ke wannan gari na Daura GRA, Katsina State. Idan ba a manta ba, sati 3 da ya gabata mun kasance muna cikin tafsirin ayoyin Suratun Nisa, wanda mun kwana akan ayoyin 18, 19 zuwa 20, wanda ba mu karkare bayani a kansu ba. Muka ce insha Allahu za mu maimaita daga kan aya ta 18, ya ayyuhal ladhina amanu la yahillu lakum an tarithun nisaa karhan. Insha Allahu daga nan yau za mu fara. Abinda muka faɗi na daidai, Ubangiji Allah ya haɗa mu da ladan, ya haɗa mu cikin ladan. Na kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah ya gafarta mana, innahu waliyu dhalik wal qadiru alai. Na'am malami, Allah ya ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها ولا تعضلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا.
Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la yahillu lakum an tarithun nisa'a karhan, baya halatta gare ku ku gaji mata a bisa tilas, ko dai karhan ko kuma kurhan. Wa dhumma huna karhan wa inda bara'atin shihabun wa fil ahqafi thubbita maqila. Ma'ana Shihab, Hamza ta Kisa'i suka karanta da kurhan a nan da cikin suratu Bara'a, qul anfiqu taw'an aw karhan, sai su ce aw kurhan, amma sauran malaman sai suka karanta da karhan. Ina fata mun fahimta. Za mu ji bambancin wannan kira'o'i din. Ubangiji Allah ya ce wala ta'dhuluhunna, kada ku matsa musu ko kuma kada ku hana su aure, litadhhabu bi ba'd ma ataytumuhunna, dan ku tafi ku ƙwace wani sashe abin da kuka ba su na sadaki. Kada ku hana su yin aure dan ku ƙwace ku karɓi wani abu da kuka ba su na sadaki. Illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina, sai idan sun zo da wata alfasha bayyananniya. Wasu suka ce alfasha a nan ana nufin zina, kamar dai yadda za mu bayani da izinin Allah, ko dai mubayyina ko kuma mubayyana. Fa fil kulli faftah ya mubayyinatin dana sahihan, dana sahih Ibn Kathir da Shu'ba, duk inda wannan lafazi ya zo mubayyina sai su karanta da mubayyana, shine fa fil kulli fafta ya mubayyinatin dana sahih. Kuma sun zo ne guda uku, mubayyana a nan cikin Nisa, da mubayyana cikin at-talaq as-sughra, ko ma'ana cikin at-talaq, da kuma mubayyana cikin suratul Ahzab, may ya'ti min kunna bi fahishatin mubayyinatin yudha'af laha al'azabu dhi'fayn. Ma'ana Ibn Kathir haka suke karantawa mubayyana, ma'ana mubayyina ismul fa'il ne, mubayyana ismul maf'ul. Ina fatan fahimta. Ubangiji Allah ya ce wa ashiruhunna bil ma'rufi, kuma ku yi musu kyakkyawar mu'amala. Fa in karihtumuhunna, idan kun kyamace su, idan kun ƙi su, fa asa an takrahu shay'an, ta iya yiwa ku ƙi wani abu, wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira, kuma Allah ya sa alheri mai tarin yawa a ƙarƙashin wannan al'amarin ko kuma cikinsa, ko kuma fihi khairan kathira. Ibn Kathir. Me ake nufi da wannan ayar? Mun yi dogon bayani amma ba mu ɗige ba a wancan darasin cikin waɗannan ayoyin.
Muka ce wannan aya ba zan fahimce ta da kyau ba sai mun koma sababun nuzul nata, domin karatun ya ɗan yi tazara, babu laifi in mun maimaita domin mu sadar da shi da juna. Muka ce wannan aya nazalat fi ahlil Madina, ayat ta sauka ga mutanen Madina, kanu fil jahiliya, wanda suka kasance a jahiliya, wa fi awwalil islam, da kuma farko farkon musulunci. Abinda ake yi shine idza mata rajulu, idan mutum ya mutu, walahum ra'atun, kuma yana da mata, ja abnuhu min ghairiha, sai ɗan wannan mutum ya zo wanda ba waccan ce ta haife shi ba, sai ya zo ya samu tufafi ya wulla wa wannan matar. Idan ya riga ya wulla wa wannan matar tufafin, to shine yake da mallakinta a karan kanta akan waninsa. An gane da kyau, ma'ana ta zamo mallakinsa. Fa in sha'a tazawwajaha bi ghairi sadaqin, to abin da zai in ya so ya aure ta, ka duba fa wata jahiliya, ai makwafin mahaifiyarsa take, saboda matar baban mutum mecece? Mahaifiya ce. To in sha'a tazawwaja, in ya so zai aure ta bi ghairi sadaqin, ba tare da ya bata sadaki ba, illa sadaq al-awwal alladhi asdaqaha al-awwal, ma'ana al-mayyit kenan, zai wadatu da sadakin da aka biya na farko. Wa ya biya sadakin? Babansa kenan, ya riga ya biya na jahiliya. Wa in sha'a zawwajaha ghayrahu, in kuma ya so zai aurarwa da wani ita, wa akhadha sadaqaha, amma kuma zai yi ya zauna akan wannan sadakin, ma'ana shi zai ci wannan sadakin. Wani zai ce to ai a musulunci ma babu laifi ɗaya aurar da uwarsa. Eh, babu laifi, amma kuma sadakin wa za a bawa? Wa atun nisa'a saduqatihinna nihla, su matan ake bawa sadaki. To amma su a jahiliya shi zai aurar da ita, amma kuma zai riƙe sadakin, ba zai bata ba saboda zalunci. Wa in sha'a adalaha wa mana'aha min al-azwaj, in ma ya so sai ya kuntata mata, ya hana ta ta je ta auri kowa. Yana nufin ya kuntata mata, yana nufin ta fanshi kanta, ta bashi abin da za ta bashi na gadon da ta ci na mijinta. An gane da kyau? To sai ya gaba da wannan kuɗin, in kuma ya so sai ya batta har ta mutu, sai ya ci gadonta da dukkanin abin da ta bari ga baki ɗaya. Ina fata mun fahimta. To haka wannan al'amari yake a jahiliya, kuma har farko farkon musulunci haka abin ya ci gaba da tafiya. Hatta tuwfiya Abu Qais, muka ce har sai da Abu Qais ya rasu. Abu Qais ibn al-Aslat al-Ansari, Abu Qais ibn al-Aslat al-Ansari haka sunansa, sai da ya rasu wata a ɗansa ana ce masa ainihin wato Qais ibn Abi Qais, sai ya wulla mata wannan tufafi ɗin, wanda muka ce wulla wannan wurga matan yana nufin me? Ta zama mallakinsa, shi yake da huwa a haƙƙo biha min nafsiha, shi ya fi cancanta da ita a karan kanta. In ya so ya aure ta ba tare da sadaki ba, in ya so ya aurar da ita ya karɓi sadakinta, in ya so ya ba ta damar ta fanshi kanta, ko kuma ma ya batta haka har ta mutu ya zamo ya gaje ta gabaki ɗaya. Ina fata mun fahimta. To don haka bayan ya aiwatar da wannan, ya wulla mata, ya wurga mata wannan tufafin, sai ya zamo ya batta, shi bai kusance ta ba, baya ciyar da ita, baya bata komai. Shi sai ya ɗauki fahimtar zai ƙuntata mata ne in ta ji zafi ta fanshi kanta. Ina fata mun fahimta. Haka al'amarin ya kasance. Ita kuma da ta ga abin ya yi zafi, fa'atat Kabishatu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, sai Kabisha ta tafi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faƙalat ya Rasulallah, sai ta ce ya ma'aikin Allah, inna Aba Qaisin tuwafi, lalle Abu Qais mijinta kenan ya rasu, wa waritha nikahi ibnuhu, sai ɗansa ya gaji aure na, fala yunfiq alayya, baya ciyar da ni, wala yadkhul bi, kuma baya saduwa da ni. Ma'ana tunda aure su ba komai ba ne dan ya sadu da makwafin mahaifiyarsa, wal iyadu billah. To duk baya ɗaya. Sannan wala yukhalli sabili, kuma bai bani damar ya sake ni ya rabu da ni ba. Faqala, sai Annabi ya ce uq'udi fi baitiki hatta ya'tiya fiki amrullahi, je ki zauna a gidanki Har sai al'amarin Allah Maɗaukakin sarki ya zo. Muka ce nabiyyun bila wahyin la ya tasarraf, matuƙar babu wahayi ba zai ce kaza ko kaza ba, har sai an saukar masa da wahayin me yake akwai, tunda abu ne suka gaje shi a jahiliya, gashi a farko farkon musulunci hakan tana faruwa. To don haka sai Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da wannan aya, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la yahillu lakum an tarithun nisaa karha, baya halatta a kanku ku dinga gadar mata bisa tilas. To a nan gurin da suwa ake magana? Shin da al'auliya ake magana ko kuma da mazaje ake magana? Magana biyu ce gurin malaman tafsiri. Wasu suka ce ana magana da auliya'u ne. To idan ana magana ne da auliya, fassara fa za ta canza da yadda muka yi ta farko. Idan ana magana da mazaje ne, fassarar ita ma za ta canza da yadda muka yi. An gane da kyau? Mu ɗauki zance na farko cewa ana magana ne da al'auliya, ma'ana waliyan wannan miji ɗin, sai ya zamo ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, kenan ku waliyan mazaje waɗanda su ma suna da haƙƙin da za su iya zuwa su yi wurgi da wannan rigar ga ɗaya daga cikin iyalan wannan mamaci ɗin. An gane da kyau? To wannan khitab ɗin da su ne aka ce la yahillu lakum, baya halatta a kanku an tarithun nisa a karhan, ku dinga gadar mata a bisa tilas. Sannan wala ta'duluhunna, kada ku dinga hana su damar yin aure, kada ku ce ba za ku ba su damar su je su yi aure ba. Litadhhabu bi ba'd ma ataytumuhunna, dan ku ƙwace wani abu da kuka riga kuka ba su, illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina, sai fa idan sun zo da zina baro baro, zina a bayyane. Ina fata mun fahimta. To kun ga wannan idan mun ɗauka akan al'auliya kenan. Wajen al'auliya wala ta'dhuluhunna, sai ya zamo kada ku hana su aure. Idan muka da kuma ana magana ne ga mazajen, sai ya zamo ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku la yahillu lakum an tarithu nisaa karha, baya halatta ku dinga gadar mata a bisa tilas. Wala ta'dhuluhunna, kada ku dinga kuntata musu, tunda shi yanzu ya tana ƙarƙashin sa aiko, ba za mu ce kada su hana su aure ba, a'a, kada su kuntata musu, saboda idan tana ƙarƙashin sa, tana mallakin sa a matsayin matarsa, to in ya so sai ya dinga kuntata masa, kamar yadda ainihin wato Qais ibn Abi Qais ya so yayi wa ita Kabisha, kaga ya mallaki aurenta, to sai dinga kuntata mata, ba ci ba kusanta, saboda me? Ta fanshi kanta. Ina fata mun fahimta. To sai Allah ya ce ku daina yin haka, wai idan kuka yi haka litadhhabu bi ba'd ma ataytumuhunna, dan ku dinga ƙwace kuna tafiya da abin da kuka ba su na sadaki, kada ku yi haka. A yaushe ne yake da halaccin mutum zai nuna ya ba da damar mace ta fanshi kanta? Illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina, sai idan sun zo da alfasha wacce take mabayyaniya. An gane da kyau? Alfasha mabayyaniya kamar yadda muka faɗi a wancan satin, wasu suka ce ita ce zina, wanda mace ce ta zo tana zina kuma mutum ya san tana yi, to zai ba ta damar ta fanshi kanta, ma'ana ta yi kul'i kenan. Wasu kuma suka ce ba ma zina ba, ko da nushuzi ne, nushuzi botsara da bokarewa da rashin kwanciyar hankali da tashin hankali daga gurin matar, to zai ba ta damar ta yi kul'i ta fanshi kanta. Ina fata mun fahimta. Saboda idan kul'i ne, kaga za ta bashi wani abu wanda zai iya samun damar ya je ya aure nan gaba. Amma watakila ga zafi biyu, gashi tana biye-biye, ba kwanciyar hankali, ya sake ta yadda komai ya tashi ɗin nan, ga tsadar wani aure da zai ga kaza ga kaza. Mutum yana son yin aure amma yana tunanin lefe, yana tunanin kaza, yana tunanin kaza. An gane da kyau? To kaga sai ya bata damar ta bashi wani abu domin menene ya sauwaƙe mata, kowa ya kama gabansa. Ina fata mun fahimta. To shine dai dama ɗaurayar da na ce za mu yi akan wannan aya. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, kuma ku mu'amalance su bisa kyakkyawar mu'amala. Shi aure kamar yadda muka ce ɗayan biyu ne, fa imsakun bi ma'ruf aw tasrihun bi ihsan. Ma'ana ko dai a zauna bisa kyakkyawar mu'amala ko kuma a sauwaƙe mata, babu zama da ɗaci, babu zama da rashin kwanciyar hankali a cikin harkar auratayya. Fa in karitumuhunna, idan kuka kyamace su, idan kuka ƙi su wannan matan, fa asa an takrahu shay'an, ta iya yiwa ka ƙi Wani abu, amma wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira, Allah ya sa alheri mai tarin yawa a cikin wannan abin da kake. Yo, so nawa ne wani ya ki wata, amma daga baya sai reshe ya rinjaya da mujiya, sai ya zamo ya ga akwai alheri mai tarin yawa a cikin wannan baiwar Allah. Wani ana ka aura ka aura, shi yana a'a ba zaɓinsa ba ne, a'a ba kaza ba kaza ba. Ana yin auren kuma sai ka ji labari ya canza. Idan zai baka sai ya zamo ya fi baba suda wajen labarin yaban halinta. Fa'asa an takrahu shay'an, ta iya yiwuwa ku kyamaci wani abu, ku ki wani abu daga gare su, amma wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira, Allah madaukakin sarki kuma ya sanya alheri mai tarin yawa a cikinsa. Kamar yadda Allah madaukakin sarki yake faɗi, wato kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lam. Ko mun juya ayan ne? Yawa, wallahu ya'lamu antum la ta'lamun. To ana kana zare mun ido ne arama. Allah maɗaukakin sarki shine yake sani ko ba ku da sani. To don haka Allah maɗaukakin sarki ka ba shi komai, shi kuma sai ka gaya maka komai abun da baka tsammani ba. Ina fata mun fahimta. To wannan dai ita ce ƴar ɗaure da na ce za mu gabatar da wannan. Sai dai abin da muka faɗa za mu kuma maimaitawa. Lafazin karhan mun ce kira'o'i ne guda biyu, ko dai karhan ko kurhan. Hamza da Kisa'i wanda su ne Shihab suka ce kurhan, sauran malaman suka ce karhan. Haka a cikin suratu Tauba, qul anfiqu taw'an aw karhan, sai suka ce aw kurhan. A dunkule idan muka matsa maganar malaman sai mu ce idan aka ce alkarhu bil fathi shine ma ukrihal mar'u alaihi, abin da aka tilasta wa mutum a kansa, wani ne ya tilasta masa, to wannan alkarhu kenan. Ina fata mun fahimta. An gane? Idan wani ya tilasta wa mutum yayi wani abu, to wannan sai a ce alkarhu bi fathil kaf. Amma idan shi ya tilasta ma kansa da kansa, to sai zama alkurhu kenan. An gane da kyau? Wannan kamar yadda ainihin wato Imamul Farra ya faɗi wannan a taujihi ɗin. To Allah maɗaukakin sarki shine masani dangane da littafinsa. Me Allah ya ce bayan nan?
وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم إحداهن قنطارا وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا بهتانا وإثما مبينا. وكيف تأخذونه وقد أفضى بعضكم إلى بعض وأخذن منكم ميثاقا غليظا.
Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa in aradtum istibdala zaujin makana zaujin, idan kuka yi nufin musanya wata matar a makwafin wata ko a bigiran wata, wa ataitum ihdahunna qintaran, kuma kuka ba wa ɗaya daga cikinsu wannan matar dukiya mai tarin yawa, shine qintar, fala ta'khudhu minhu shay'an, to kada ku karɓi wani abu daga cikin wannan dukiya na sadaki da kuka ba su. A ta'khudhunahu buhutanan wa ithman mubinan, shin za ku karɓe shi ne kan bisa zalunci da laifi ƙarara? An gane da kyau? Wa kaifa ta'khudunahu, to ta yaya ma za ku karɓe shi? Wa qad afda ba'dukum ila ba'din, alhali kun sadu da juna, wa akhadna minkum mithaqan ghalidha, kuma su matan sun karɓi alƙawari mai ƙarfi a tare da ku. Wannan alƙawarin shine kalmar ɗaurin aure, ma'ana aka halasta muku farjinsu da kalma ta Allah Maɗaukakin sarki. An gane wannan aya? To wannan Allah Maɗaukakin sarki yana bayani akan cewa wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin, tunda bayani ya zo ga yanayin yadda ake a jahiliya, mace ba komai bace, ma hiya illa sil'atun tuba'u wa tushtara, wato kawai kaya ce a siya a siyar, a gada a gadar da ita, haka mace take. Amma sai musulunci yanzu yake so ya daidaitar da lamarin, yake so ya nuna yaya mace take. An gane da kyau? To sai Allah Maɗaukakin sarki ya fara ɓangarantar da wani ɓangare. Abu na farko, aka haramta wannan gadar da mace a matsayin kaya, Aka hana menene? La yahillu lakum an tarithu nisaa karhan. Bayan halatta a gaji mata a bisa tilas, a ce wai wane ya gaji auren wance. Wannan Allah ya soke wannan hukuncin. Sannan aka soke wala ta'dhuluhunna, aka soke hana su yin aure, a ba su damar su fidda mijin aure da suke so. Budurwa da bazawara suna da zaɓin da suke so su gabatar da mijin da suke so. Da wannan ayoyi malamai suka kafa hujja bayan halatta auren dole a musulunci. Auren dole wani ɓangare ne na jahiliya. Auren dole ba shari'ar musulunci ba ne. Za dai ku ba mace yarinya shawara, ga wane mai nagarta, ga kaza ga kaza, amma babu cewa za a yi mata aure bisa tilas, bisa ainihin wato karhan. Wannan ba daidai ba ne, ina fatan fahimta. To sai a nan, saboda a ɗabi'ar wasu maza ba su iya gamsuwa, ba su iya wadatuwa da mace ɗaya, biyu, uku, huɗu. Wani ya ce shi fa idan akwai damar so 60 sai ya yi mata 60. Kaga ka san wani yadda ka san ayu haka yake. Ka san ayu ko? Allahul musta'an. To ma'ana wani inda za a bashi damar haka to sai ya fi wannan. To sai Allah ya zo a nan a babin halacci, wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin, idan kuka nufi musanya mata a makwafin ko a bigiran wasu, wa ataitum ihdahunna qintaran, kuma kun ba wa ɗaya daga cikin matan nan dukiya mai tarin yawa, to a nan abin zargi, fala ta'khudhu minhu shay'an, kada ku karɓi wani abu daga cikin abin da kuka ba su na sadaki. An gane da kyau? Misali mutum ne yake da mata biyu ko mata huɗu, to kuma sai ya ga wancan watakila ya gaji da ita, watakila yana da buƙatar musanya. Kun san wani Allah musta'an, ban san buɗe wannan magana ɗin ne kawai wani ya makalkale da ita ya je ya taɓarna a cikin musulunci. Amma a nan dole saboda bayani ne na ilimi, yana daga cikin guraren da suke fito da halaccin, ma'ana a nuna maka mu al'ummar annabi sallallahu alaihi wasallam an fi faruwa ne sama da annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan wasu suna ganin yawan aure da annabi ya kamar shi falalar ta fi shafarsa, wanda kuma shi an fi kuntata masa akan al'ummarsa. Al'ummar annabi sallallahu alaihi wasallam an fi sarara musu. Ban sani ba ko mun gane. Shi annabi sallallahu alaihi wasallam da ya kai wannan limits din na menene, na wannan adadin da ya 9 ko 11, sai aka ce la yahillu laka an-nisa'u min ba'du wala an tabaddala bihinna min azwajin walau a'jabaka husnuhunna. Daga kansu an rufe dukkan mace, duk zubinta, duk nasabarta, duk dirinta, duk ko menene haramun ce a kanka daga kan 12 nan. To wani kuma a al'ummar annabi sallallahu alaihi wasallam idan yayi huɗu, idan ya rabu da hudun nan, zai iya wasu hudun nawa kenan? Zai iya rabuwa da hudun nan, ya wasu hudun nawa kenan? Ya rabu da su, ya wasu hudun su zamo nawa? Ba fa cewa nake kaje kai ba fa, ina fata mun fahimta. Wa in aradtum istibdala zawjin, a nan abin da Allah madaukakin sarki ya zarga shine abin da ka bata na sadaki, to kada ka ce dan za ku rabu to dawo min da kuɗin da na baki. A'a, wannan Allah ya hana. Fala ta'khudhu minhu shay'an. In ka bata dukiya mai tarin yawa ko kaɗan, to bayan halatta ka ce zaka karɓi wannan abin da ka bata ɗin. An gane da kyau? Wannan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne a musulunci. To sai malamai suka ce abin zarga a nan an kawo idan kun nufaci canza mace a bigiran wata, to sai Allah ya yi shiru akan wannan iradar ta mutane. An gane da kyau? Amma kuma abin da aka zarga, wato fala ta'khudhu minhu shay'an, kada ku karɓi wani abu daga cikin wannan abin da kuka ba su na sadaki. Kenan idan ba ku karɓi komai daga cikin abin da kuka ba su ba, iyakar abin da za a duba, shin rabuwa da ita da za ka yi da haƙƙi ne ko ba da haƙƙi ba? Idan ka rabu da ita ba da haƙƙi ba, to fa Allah yana ganin ka, Allah zai jarabce ka kamar yadda ita ma ka fitine ta. Ina fata mun fahimta. Ba wai dama bace aka sakan maka marar, wai kawai ka gama da wannan squat ɗin ka je kai wani sabon squat, ka je ka sako 'yan benci ka zo ka, a'a, wannan ba haka ake nufi ba falsafa. An gane da kyau? Ana nufin idan yanayi ya bayu da canji, watakila wata larura, wani yanayi Babu laifi idan an yi hakan, amma kuma kada ka karɓi wani abu da ka bata na sadaki. An gane da kyau? Sai Allah ya ce a'a, a ta'khudunahu buhtanan wa ithman mubina, shin za ku karɓe shi ne a bisa zalunci da kuma laifi ƙarara? Kaga wannan istifham ne bi ma'anar tawbih, ma'ana tambaya ake amma zargi ake yi. Ko fassara aikun jini ma na ce, shin za ku karɓe shi ne a bisa zalunci da laifi ƙarara? To wannan ana cewa karɓan zalunci ne da laifi ƙarara. An gane da kyau? Da dalilin abin da ya zo bayan wannan ayar, wa kaifa ta'khudunahu, to ta yaya ma za ku karɓa abin da kuka ba su? Wa qad afda ba'dukum ila ba'din, alhali kun sadu da juna. Wa akhadna minkum mithaqan ghalidha, kuma su mata sun karɓi alƙawari tsakaninku da su, alƙawari mai ƙarfin gaske, alƙawari na za a zauna lafiya, alƙawari za a kula da su, alƙawari na kaza. Wannan laifi ne babba, haramun ne ƙwarai da gaske. Lafazin wa qad afda ba'dukum ila ba'din, kawai sai muka ce menene? Alhali kun sadu da juna. Lafazin al-ifda'u asalinsa shine al-wusulu ila shay'i min ghairi wasita, ma'ana a isa zuwa ga abu ba tare da wani shamaki ba, ba tare da wani wasita ba, shine al-ifda'u. To wannan kinaya ce dangane da abin da ya shafi saduwa aure. An gane da kyau? Shine abin da malamai suke ainihin wato suke faɗi. To Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa qad afda ba'dukum ila ba'din, alhali kun sadu da juna. Wa akhadna minkum mithaqan ghalidha. Lafazin wa akhadna minkum mithaqan ghalidha, malamai sun fassara kamar Imamu Qatada yake cewa wannan wa akhadna minkum mithaqan ghalidhan, ma'ana mata sun ɗauki alkawari akan da ku mazaje, alkawari mai ƙarfin gaske. Alkawarin nan shine faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ittaqullaha, ko kuma mun ce akwai faɗin ainihin wato Qatada, shine faɗin waliyin wannan mace. Kun san idan za a ɗaura aure akwai alwali na ita macen, sannan akwai shi kuma ango, ko dai ya zo da kansa ko kuma ya turowa a ba wali ba wakili. Yauwa, sai a ce ina wakili nan, kai kake zuwa ko wakilin ba ne? Amma Hausa saboda da Fulani kunya sai a turo wakili. Amma fa idan ya zo ya ce ku bani aure na, ba laifi ba ne, daidai ne. Ina jin haka za ka kenan ko? An gane da kyau, don kada ma a samu kuskuren siga ko? Yawa, to ita kuma mace alwali ne nata. To wannan kalmar wa qad akhadna minkum mithaqan ghalizan shine faɗin alwali na mata ga ango ko kuma wakilin ango, zawwajtukaha ala ma akhadha Allahu lin-nisa 'ala rijali min imsakin bi ma'rufin aw tasrihin bi ihsan, ko kuma na aurar maka da ita a bisa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana wannan faɗin kalmar siga da aka yi ta wali alwali bayan shi ango ya ce yana nema wa kansa auren wance a gurin alwali nata, ko kuma wakilinsa ya ce ina nema wa Malam Adam auren malama wance a gurin alwali nata. Na'am ko? To sai shi kuma alwali ya ce na aura maka ita a bisa sunnar Annabi. To wannan sigar wasu malaman suka ce shine menene wa akhadna minkum mithaqan ghaliza, in ji Qatada Ibnu Di'amat as-Sadusi. Imamu Sha'bi da Ikrima suka ce wa qad akhadna minkum mithaqan ghaliza ɗin nan shine faɗin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗi, ittaqullaha fin nisa, wato ku ji tsoron Allah dangane da mata, fa inna kunna akhadtumuhunna bi amanatillah, saboda ku kun karɓe su ne, kun riƙe su ne da amana ta Allah Maɗaukakin sarki, wastahlaltum furujahunna bi kalimatillahi ta'ala, kuma kun halasta farjin su ne, ma'ana an halasta muku saduwa da su ne da kalma ta Allah, ta halaccin aure, ta siga ta aure, ta ba ku damar ku yi aure bisa tsari na musulunci. Ina fatan fahimta. To dai ma'ana abin da ake nufi shine ka dinga tuna girman wannan alkawari da ka ɗauka na aure, cinta, shanta, maganinta, iliminta, tufatarwa da kaza da kaza, duk ya tashi daga kan iyayenta ya koma gare ka. Shi yasa ake cewa idan ka ga mutum yana galma-galma, yana bai san ƙimar kuɗi ba, bai san yana wadaƙa, yana baza capacity.
To ku ba shi aure, kuna ba shi aure zai gane ashe capacity nan. Ashe ina fatan fahimta. Ku ba shi aure ku gani, shin zai baza capacity a gida? Shine ka kula da cinta, shine ka kula da shanta, shine ka kula da iliminta, shine ka kula da lafiyarta, shine. Amma kana kuntata mana, kana wannan ba capacity ba ne, sai dai menene? Sai dai bakasity kuke cewa ko? To don haka dai abin da ake nufi shine ma'ana wannan haƙƙi ne ƙwarai da gaske, kuma aure tabbas yana nitsar da mutum, yana ganar da shi, yana seseta mutum. Allah Maɗaukakin sarki ya ba wa mata wani kwarjini na daban malam. Ga mutum iya mutum a waje, jarumi, sadauki, in kana cewa horo ka ce masa horo, amma fa a gida holoko ne, a gida sai yadda aka yi da shi. Duk muzuran nan, duk ɗamararsa, duk command ɗin da yake bayarwa, ina kwamandan ne? Duk yadda yake, duk yadda ya kai, wannan a waje ne, amma yana zuwa zauna, wallahi sai ya zauna, tashi sai ya tashi. Kuma haka Allah ya ɗabi'antar da ɗabi'an. Ita ba wuƙa ba, ita ba bindiga ba, ita ba komai ba, Allah ya sa musu wannan kwarjini ɗin. Kada ka yi biyayya, ka ga lokacin nema za ka samu biyayya ko ba za ka samu ba. To Allah Maɗaukakin sarki ya ba su wannan dama ɗin. To don haka ‘yan uwa iyaye mata, ku riƙe wannan kambi da martaba. Gwargwadon yadda mace ta kula da mijinta, yadda za ta iya sarrafa shi, wallahi ba boka ba malam, babu kowa sai ta juya shi yadda take so, ta sarrafa shi. Yau boka ai ƙauyanci ne yanzu. Bokanki tafin hannunki, bokanki ki karanci psychology na mijinki, me yake so, me baya so, kissa da kisisina. An gane da kyau, wannan shi yake zaunar da mata zaman lafiya. Minti nawa za ku yi? Na'am, to waɗannan yana daga cikin ɓangarorin daga cikin malamai abin da suka yi bayani na wa akhadna minkum mithaqan ghalidha. Dan haka dai ana son lafiya da zama lafiya a cikin aure, a mu'amalanci juna bisa kyakkyawar mu'amala. Ina fatan fahimta. Allah ya ba mu ikon kiyaye waɗannan ayoyi. Sai Allah ya ce menene aran ma?
ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم إلا ما قد سلف إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا. حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف إن الله كان غفورا رحيما.
Saura ɗaya.
والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم كتاب الله عليكم وأحل لكم ما وراء أن تبتغوا بأموالكم محصنين غير مسافحين فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة ولا جناح عليكم فيما تراضيتم به من بعد الفريضة إن الله كان عليما حكيما.
Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya ce, wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i, kuma kada ku auri abinda ko matan da iyayenku maza suka aura. An gane da kyau? Kada ku auri matan da iyayenku maza suka aura. Shin yanzu waccan amsar ta fito ta sababin nuzul ko bata fito ba? Ai dama an yi magana ne, an faɗi haramcin wani ɓangare, amma ba a faɗi haramcin mutum ya auri wacce mahaifinsa ya aura ba, wacce ta haife shi. Ina fata mun fahimta. To sai nan ayoyin suke so su ba mu almuharramat, matan da wallahi ka ji da kyau, ɗaya ta faɗo a cikin nan, dukkanta, duk kuɗinta, duk wadatarta, duk abin da ta kai wajen kaiwa, to haramun ne ka aure ta. Ina fata mun fahimta. To sai Allah ya fara bayani da cewa wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa ma qad salafa, kuma kada ku auri matan da iyayenku maza suka taɓa aura, illa ma qad salafa, sai dai fa abin da ya riga ya shuɗe a jahiliya. Innahu kana fahishatan, lalle hakan ya kasance alfasha ne, wa maqtan, kuma yana jawo fushin Allah Maɗaukakin sarki, wa sa'a sabila, kuma hanya ce ta munana a ce mutum ya je ya auri wacce mahaifinsa ya aura. Ai wannan yana ja fushin Allah, wannan alfasha ne, kuma hanya ta munana ƙwarai da gaske. Kun ji ɗaya kenan. Allah Maɗaukakin sarki ya ce hurrimat alaikum ummahatukum, an haramta muku. Wai wane ne haramta muku? Allah Maɗaukakin sarki ya haramta muku iyayen da suka haife ku mata. Wa banatukum, haka Allah ya haramta muku ‘'ya'yan cikinku mata ku aure su, haramun ne. Wa akhawatukum, Allah ya haramta muku auren ‘'yan uwanku mata, ‘'yan uwan nan shaƙiƙai ne ko kuma li'ummai ne ko li'abbai ne, haramun ne har abada. Wa ammatukum, haka da gwaggwanninku. An gane gwaggwanni aiko? Ma'ana yar mahaifi ko kanwar mahaifi haramun ne ka aure su. Wa khalatukum, haka da ‘'yan uwan mahaifiyarka, ƙannan mahaifiya ko yayin mahaifiya, haramun ne ka aure su. Wa banatul akhi, haka da ‘'ya'yan ɗan uwanka, kana da ɗa namiji ya haifi ‘ya'ya mata, dukkansu duk kuɗinsu nan gani nan bari don kai uba ne. Ina fata mun fahimta. Babu aure a tsakaninku. Shine wa banatul akhi, da ‘'ya'yan ɗan uwa haramun ne ka aure su. Wa banatul ukhti, da ‘'ya'yan ‘yar uwarka, wannan ‘yar uwarka kanwa ko ya, ‘ya'yanta kai uba ne gare su, babu aure a tsakaninku. Wa ummahatukum allati arda'nakum, haka da ainihin wato iyayenku. Wa ummahatukum allati arda'nakum, da ainihin wato iyayen da suka shayar da ku, ma'ana macen da ta shayar da kai ta zama uwarka, haramun ne ka aure ta. Wa akhawatukum min ar-rida'a, da ƴan uwanka matan da aka shayar da ku tare, in dai an shayar da ku tare to fa sai an haƙura da wannan aure ɗin. Wa ummahatu nisa'ikum, haka da sirikanku, ma'ana iyayen matanku. Mutum ne yana da mata, to mahaifiyar matarsa haramun ce a gare shi ya aure ta. Wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisa'ikum allati dakhaltum bihinna. Wa raba'ibukum, haka da agololinku. An san agola ko? Mutum ne je ya ga wata bazawara tana da aure sai ya auro ta, to yatta ai shi ba uban yar nan ba ne, sunanta agola, to wannan agolar ba zai aure ta ba, amma agolar ta zamo 'Yar wannan matar da ya aura ce. Shine wa raba'ibukum allati fi hujurikum, ma'ana agola waɗanda suke gidaddajinku, allati dakhaltum bihi min nisa'ikum, agolan wannan matar taka da ka aura bazawaran nan, allati dakhaltum bihinna, wacce ka sadu da ita. Ka sadu da wa, da agola ko da matar? Da matar kenan, an gane da kyau. Ma'ana mutum ne ya je ya aure bazawara, to bazawaran nan tana da ya, kuma ya sadu da wannan matar, to wannan agolan haramun ne ga wannan miji ɗin. Ina fata mun fahimta. Fa in lam takunu dakhaltum bihinna, amma idan ba ku riga yadda kun sadu da matan nan ba, baka sadu da wannan bazawarar da ka auro ta ba, fala junaha alaikum, to ba laifi dan ka ce na haƙura da bazawara ka koma agola, lafiya lau. Ina fata mun fahimta. Ka san ana yin haka ai ko? Ya je neman uwa bazawara sai ya ga ‘yar uwa. To in dai ba ƙulla aure ba, in dai ba a sadu ba, to babu laifi ita uwa ta haƙura ta yi stepping down, a yi canji. Ai ba za ta ƙi ba ko? Ina fatan fahimta. Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya ce fala junaha alaikum wa halailu abna'ikum. Lafazin halail jam'i ne na halila, mu'annas ɗin kenan halila, muzakkar ɗinsa halil. Hala'il ma'ana halastattun matan ‘ya'yanku na aure. Mutum ne yana da ɗa, ɗansa, to ɗan sai ya je ya aure, to wannan matar ma'ana sirkarka kenan ko, haramun ne ka aure ta, haramun ne ka aure ta, haramun ne ka aure ta. Kwanan nan na amsa fatawa irin wannan, dab aka so da irin wannan, wai uba yana son ‘yar ɗansa sun rabu, yaya zai aure ta? Wa halailu abna'ikum alladhina min aslabikum, ma'ana haramun ne ku aure matan ‘ya'yanku, ‘ya'yan nan naku min aslabikum, waɗanda suke ‘yan tsatsanku. Me yasa aka kawo min aslabikum? Saboda a fitar da ɗan ruko, ɗan tabanni wanda aka yi adopting ɗinsa. Ɗan tabanni ai ba ɗa ba ne. Inda ana haka da annabi bai auri Zainab bintu Jahshin ba, saboda ai matar Zaidu ce. To don a ruguza wannan tabanni ɗin, falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnakaha likai la yakuna ala almu'minina, izuwa ƙarshe. Ma'ana banda yar abin nan wane ne wanda aka riƙe shi aka yi adopting ɗinsa, wannan ba min aslabikum ba ne. Ɗan da ake nufin matarsa ta halatta ga ubansa shine ɗa ɗan tsatso. To wannan haramun ne a ce uba ya ce zai je ya ainihin wato wa ya ga raƙumi cikin tsuntsaye. Allah ya kiyashe mu. Wa an tajma'u bainal ukhtaini, haka kuma na'am, jazakumullahu khairan. Wa an tajma'u bainal ukhtaini, kuma haramun ne ka haɗa ƴan uwa mata guda biyu, ka auriya ka auro kanwa a tare, ko ka auri kanwa ka auro ya a tare lokaci guda, haramun ne. Amma wannan idan kuka iya rabuwa da yar, ka iya suɗaɗa ka auro kanwar, ko kuma idan ta mutu ka iya suɗaɗa ka auro kanwar, da gudu ma malam. Gashi an yi a gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Me yasa ake cewa Usman Dhunnurain? Ai ya auri mata biyu ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna da wata da ya ƙara masa sallallahu alaihi wasallam. Illa ma qad salafa, sai dai abin da ya riga ya gabata abin da suke yi. Inna Allaha kana ghafurur rahima, lalle Allah madaukakin sarki ya kasance mai gafara ne mai jin kai. Cikon na ƙarshe din, wal muhsanatu minan nisa, mata katangaggu. Su ake nufi? Matan aure. Kawai ka ga matar aure wai ka ce za ka aure ta, a ina? Ba dai a shari'ar musulunci ba. Haramun ne ka ce za ka auri matar wani, matar aure. Illa ma malakat aimanukum, sai dai ƙwarƙwarori waɗanda kuke samun su a hanyar yaƙi. Me ake nufi da ƙwarƙwara? An fita yaƙi sai aka kamo sabaya, ƙwarƙwarori, amma kuma suna da aure a can inda aka kamo su ɗin. To babu laifi ga wanda ya same su ya sadu da su duk da suna da aure, saboda su ba ‘ya'ya ba ne. An gane ma'ana ba ‘ya'ya ba ne, ba kamar ‘yancinsu kamar ahraru ba. An gane da kyau? To su ƙwarƙwarori babu laifi ko da tana da aure, idan an samo ta ta zama mallakinka, Mallakin nan ya warware mata wancan auren, tana ƙarƙashin ka ne a yanzu. An gane da kyau? To bari mu ɗan tsaya a nan, mu koma baya. Bismillah. A nan gurin waye lissafa mata nawa muka lissafo? Mata nawa aka haramta maka? Na mata 15. Fataha Allahu alaik.
Amin.
Mata 15 a nan su ne waɗanda ƙur'ani ya haramta mana aurensu gabaki ɗaya, tun daga kan wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa illa ma qad salam. Ma'ana baya halatta mutum ya je ya auri matan da ainihin wato iyayensa maza, ko in ce mahaifinsa ya aura, haramun ne mutum ya je ya aure ta kamar yadda ake a jahiliya. Idan ka lissafo daga kan hurrimat alaikum zuwa wal muhsanatu guda 14, 14n nan ka raba su gida biyu. Wani haramcin ya haramta ne sabida nasaba, wani haramcin ya haramta ne saboda sababi. An gane da kyau? Nasaba, bari mu fara da haramcin da ya haramta saboda ainihin wato abin da yake na sababi. Sababin guda biyu daga cikin wannan sababin saboda shayarwa ne. An gane da kyau? Sauran guda hudun kuma saboda ainihin wato surukuntaka ne na auratayya. Ɗaya kuma saboda menene? Saboda katangantuwarta na aure. Bari mu dawo farko. Guda bakwai daga cikin waɗannan 15 ɗin muka ce sun haramta ne saboda tsatsantaka, saboda nasaba. Su ne aka fara gabatarwa. Hurrimat alaikum ummahatukum, iyayenku, wa banatukum, an gane da kyau, ‘'ya'yanku mata, wa akhawatukum, da ainihin wato ‘'yan uwanku, ‘'ya'yan da ‘'yan uwanku mata, haramun ne ka aure su aiko, wa ammatukum, da gwaggwanninku, wa khalatukum, biyar kenan, da ‘'ya'yan da ainihin wato ‘'yan uwan mahaifiya, yayin mahaifiya ko ƙannan mahaifiya, wa banatul akhi na shida, ma'ana da ‘'ya'yan ɗan uwa, wa banatul ukhti, da ‘'ya'yan ‘'yar uwa. Kaga wannan aidin nasaba ce, bayan halatta ka auri waɗannan. Idan muka koma da baya da baya, idan aka ce ummahatukum, har abada mutum ba zai taɓa auren mahaifiyarsa ba. Allah ya kiyaye. Na biyu, wa banatukum, mutum ba zai taɓa auren ainihin wato ‘yarsa ba, ko da sun yi ƙar, ma'ana ‘yarsa, jikarsa, ka tafi har su cika duniya, har su cika daura, kai uba ne, ba za ka aure su ba. An gane da kyau? Wa banatukum kenan, wa akhawatukum, haka kuma da ‘'yan uwanku, haka su ma da me, da ‘'ya'yan ‘'yan uwanku. An gane da kyau? Haka kuma wa ammatukum, da waɗanda suke gwaggwanninku, yayin mahaifi ko ƙannan mahaifi, haka ka haɗa da waɗanda suke aljaddatu, kakanni, duk wannan haramun ne ka aure su. Wa khalatukum, haka da ‘'yan uwan mahaifiya, yayin mahaifiya ko ƙannan mahaifiya, haramun ne ka me, ka aure su, dan iyaye ne. Haka wa banatul akhi, da ‘'ya'yan ɗan uwa, ko sun kai su nawa, haramun ne ka aure su. Wa banatul ukhti, da kuma ‘'ya'yan ‘yar uwa. Ina faɗin haka ka dinga hakaito abin a kanka domin misalin ya tabbatu. Haramun ne, ba za ka taɓa aura ba ko su suka rage a duniya. An gane da kyau? To wannan an gama guda bakwai ta ɓangaren tsatsantaka ko nasaba. Sai ta ɓangaren sababi ne ke kawowa ba za a yi wannan auren ba. Guda biyu saboda shayarwa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ummahatukum allati arda'anakum, iyayen da suka shayar da ku. Duk matar da ta shayar da wani, to babu aure tsakaninka da ita. An gane da kyau? Na biyun a cikin wannan, wa akhawatukum minar rada'a, da matan da aka shayar da ku tare kun zama ƴan uwa. Saboda abin da yake haramta, ma'ana yahrumu mina ar-rada'a ma yahrumu mina alwilada ko an-nasab, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗi. Ma'ana abin da nasaba yake haramtawa ko haihuwa ko tsatsantaka take haramtawa, haka ita ma wannan abin da yake na shayarwa ɗin take haramta. Ina fata mun fahimta. Ma'ana idan ya tabbata cewa an shayar da ku da wance, an gama goda, an kai lefe, an sa rana, an yi komai, Sai ta bayyana ai an shayar da ku a tare, to wannan sababin shayarwan babu aure a tsakaninku. Ina fata mun fahimta. Hakan ta bayyana wani a garin Makka, an gama ayyiriri, an yi guda, an gama komai za a tare, kawai sai ga wata baiwar Allah mai bakar fata sai ta zo ta ce, a kamar fa kai ne ka ce kwamanda aiko na shayar da kai da waccan baiwa Allah, ai ban gano ka ba, ashe ka ƙaraso. To baiwa Allah nan ta zo ta ce ta shayar da su da shi da wancan. Malam ango ya kiɗime, za a je fa a kai shi fa, za a je a kai shi wannan gidan amarya. Nan ko bai ga zama ba, sai ya buga sirdi sai garin Madina. Ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ga abin da ya faru, ta ce ta shayar da mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to yaya, tunda ta riga ta faɗa, ma'ana shikenan babu aure kenan, babu aure idan an shayar da ku a tare. Wannan yana daga cikin falsafar da yasa ake cewa a yi bincike, kada ka ganta tsaleliya akan titi kawai ka je a yi burburbur a ɗaura aure sai ka aure ‘yar uwarka baka sani ba. A yi bincike yana daga cikin nasarori, ko in ce abin da ake so a kuɓutar gadar wani al'amari, ko kuma gane akwai aure ko babu aure ma a tsakani. An gane da kyau? Kada a yi bincike mai tsanani a gano ashe ma ‘yan uwanku ne, ashe babu aure a tsakaninku. In ku aka gano akwai shayarwa a tsakani, to shakka babu wannan babu aure a tsakaninku. Ina fatan fahimta. To wace irin shayarwa ce ake magana? Malamai sun tattauna akan ƙarancin abin nan shayarwa da kuma mafi girmansa. Ban so na faɗaɗa saboda ba fiƙihu muke yi a nan ba, an gane da kyau. In ana son faɗaɗawa za a je makarantar fiƙihu a san yaya tsotsa nawa ne. A da abin da ake karantawa shine sai ya kai tsotsa 10 sannan ne yake haramtuwa akan al'amari. Amma daga baya in ji Aisha sai aka soke wannan hukuncin da ainihin wato khamsu abin nan masat, ma'ana tsotsa 5, ma'ana tsotsar da za ta bayar da ƙoshi, za ta bayar da gina jiki a matsayin abinci. Amma akwai zance na malumma a ƙarƙashin wannan da dama, ban so na faɗaɗa. Ina fata mun fahimta. Abin dai da nake so na isar da mu mu gane a nan shine shayarwa in dai ta tabbata an shayar da mutane, to wacce ta shayar da kai da wacce aka shayar da ku a tare babu aure a tare da juna. Ina fata mun fahimta. Wa ummahatukum allati arda'nakum wa akhawatukum min ar-rida'a. Kaji mun gama wannan guda biyu ko? Sai guda huɗu ta sababin ainihin wato sababi ke kawowa ta surukuntaka. Allah madaukakin sarki ya ce wa ummahatu nisa'ikum, da iyayen matanku. Iyayen matarka ai ita ma mahaifiya ce, babu aure a tsakaninku da ita. Sannan na biyu a ƙarƙashin wannan, wa raba'ibukum allati fi hujurikum. Mun ce raba'ib jam'i ne na rabiba. Rabiba agola, raba'ib me jam'in agola? To ga sunan dai, ma'ana agola da yawa. A nan mu gane wani, bari mu ɗan faɗi wata abu na ilimi da malamai suke kawo na usulu. A nan ku gane Allah cewa wa raba'ibukum allati fi hujurikum, da agola na waɗanda suke a gidajenku. An gane da kyau? Ok. To idan agolar ba ta zamo a gidan ba, ta halatta kenan? Allah cewa wa raba'ibukum allati fi hujurikum, da agola waɗanda suke a gidaddajinku, min nisa'ikum, ma'ana agolan nan waɗanda suke daga cikin matanku waɗanda kuka sadu da su, ma'ana 'yar matarka ce amma ba kai ne ubanta ba, wanda suke cikin gidanku. To amma idan agolan ta zo ba a gidan take ba fa, tana can gidan mahaifinta ko kuma tana can wani ɓangare na daban, sai ka salallaba ka aure ta? E ko a'a? E, me dalili? A'a, me dalili? Na'am. Da aka ce a'a, e, ai an haramta matan an haramta matan da an haramta ‘ya'yan mata. To a nan ita ‘ya'yan mata ce?
Ɗiyan mata ai ita ba mahaifinsa ba, ba mahaifiyarta ba, shine mahaifinta ba ai kuma. Na'am komanda. A ba zai dai aure ta ba. Na'am, me yasa? Eh. Aha. To shine muka ce in bai kata gidan ba fa. Tana kana nan Daura. Ka je ka auro bazawara, tunda ni ma kan bari na rama. Ya je ya auro bazawara, ita kuma yar tana can Kano, tana gurinmu. To ba shi kenan ba? Ya yi lafiya lau kenan?
ومن يدعو مع الله إلها آخر لا برهان.
Na'am, malam na ƙarshe. Ya riga ya faɗi? To ba ku ba da hujja ba.
ومن يدعو مع Ai shi wannan ba shi da mafhumi na mukhalafa.
Na'am malam. Allah ya fita alaik at-takbir. Yace shi wannan ba a ɗora mafhumul mukhalafa a kansa, shine karatu ɗin. A usul akwai abin da ake nufi da mafhumul mukhalafa. Mafhumul mukhalafa shine ma'ana wa raba'ibukum allati fi hujurikum, ma'ana agolan da suke a gidaddajinku. To ba za mu yi amfani da mafhumul mukhalafa mu ce waɗanda ba su daga gidanku sun halatta. Me yasa ba a ɗora masa mafhumul mukhalafa a nan gurin? Saboda kharaja makharajal ghalib. Haka malaman usul suke faɗi. Ma'ana saboda a galibi ai duk wata agola ko da ba a gidanka take ba, a ƙarƙashinka take. An gane da kyau? A ƙarƙashinka take. Allah ya albarka ga baki ɗaya. An gane da kyau? To wannan shine karatu ɗin. Na idan ya zamo ɗansa yake son ‘yar agola, to yaya labarin yake? An kawo shi a cikin nan? An faɗe shi a cikin hadisi? Sai a yi rere lale. Ina fata mun fahimta. To don haka dai Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki daga ƙarshe a nan gurin sai ya ci gaba da cewa fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala juna alaikum, mun gama da shi. Wa halailu abnaikum, shi ma mun faɗa ko? Ma'ana ƴaƴan a matar ɗanka, wannan haramun ne mutum ya je ya aure ta. Ƴaƴan da suke min aslabikum, ma'ana cikin tsatsanku. Wa an tajma'u bainal uktaini, kuma bayan halatta ka haɗa kanwa da ya lokaci ɗaya, wannan haramun ne, sai dai abin da ya gabata da ake a cikin jahiliya. Sannan na ƙarshe Allah ya ce wal muhsanatu minan nisa'i illa ma malakat aymanukum, ma'ana katangaggun mata waɗanda suke matan aure baya halatta aure su. Dole za mu tsaya a nan aya ta 23 da 4, saboda akwai wani babban karatu a cikin nan. Mu ba wa ayar haƙƙinta, saboda wa uhilla lakum ma wara'a dhalikum. E, wa uhilla qira'o'i ne, da uhilla da ahalla duk qira'o'i ne guda biyu. Akwai magana ta auren mutu'a a cikinta.
Na'am.
'Yan Shi'a sun riki wannan ƙwarai, akwai dakhil a cikin wannan aya ɗin. To za mu assala ayar, mu bayyanar da dakhil ɗin da ke cikinta da izinin Allah. Wasu sun yi riko da ita. Me ra'ayin Abdullahi ɗan Abbasin a cikin wannan aya ta 24? Da izinin Allah za mu bayani daidai gwargwado. Amma kafin na gintse karatun, ban manta da waɗancan mata guda biyun ba na cikin sunna da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara guda biyu. An gane da kyau? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yujma' bainal mar'ati wa ammatiha wala bainal mar'ati wa khalatiha. Ba a haɗa mace at once lokaci guda, kana da matarka ka je ka auro ainihin wato ammatiha. Wace ammata? Ma'ana gwaggwanta. An gane da kyau? Yar mahaifiyarta ko kanwar mahaifiyarta, ka ce za ka haɗa ta da ita saboda kai ne kasumu, saboda kai ne astagfirullah, saboda kai ne aurau sarkin aure, baya halatta. Ko kuma ka auri mace, ka auro yar uwar mahaifiyarta, yatta ko kanwar mahaifiyarta, ka haɗa, babu wannan. An gane da kyau? To ku wurga mana daga nan Daura zuwa can masussuka. Ga wani ƙalubale.
Na'am.
A duk cikin Ƙur'ani waɗannan su ne guda 15 da muka ji haramun ne mata ka aure su. To yaya za ka yi idan ga mutum yana da mata sai ya gano yar mahaifiyar yar na'am abin na yar uwar mahaifiyar matarsa, misali yayar mahaifiyarsa, yayar mahaifiyar matarsa ko ƙanwar mahaifin matarsa. An gane da kyau?
Sai ya ganta kuma yana so. Ana fahimta da kyau? Ko kuma ya je ya gano ainihin wato yayar mahaifiyar matarsa ko kanwar mahaifiyar matarsa. Tambaya muke da ita, dan Allah ku ba mu amsa. Ya ko yau bari mu ce ƙur'aniyun, ba za mu ce ma wancan sunan ba. Ku ba mu amsa a ƙur'anance tun daga Bakara ko Fatiha hannasi. Kada ka ce mana uffan. E, ya halatta, to mu ga me yasa ba kwa yi. Bai halatta ba, da wani dalilin? Ina fata mun fahimta. In ka ce e, ya halatta, to mu ga kuna yi. Bai halatta ba, da wani dalilin? Ba kwa yi, me yasa ba kwa yi? Ko dai kun ɓoye ne a bayan wannan sunnar amma kuma ba ku son faɗinta? Mu dai ga Annabi dama ya ce ba a yi. Yaya ku kuma za ku yi a cikin Ƙur'ani? Don Allah ku ba mu amsa, ku yanki nan ku tura wa mutumin me zai ce mana akan wannan amsa duk cikin Ƙur'ani. Mun ara masa sauran ruwayoyi ɗin ma ya ba mu wannan amsa ɗin. Shin zai je ta kifanci ya auro su ya haɗa su, ko kuma ba zai je ya auro su ba? Don Allah a ba mu amsa. Za mu ɗora zuwa wani satin. Na malam. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Na'am.
Abinda mutum zai amsa an ce kada amsa a sadaki, kuma na sai kamar da laifi. Ka iya amsa wani abu a laifin ko a'a sadakin da ya kaɗai aka yi magana?
Shi abin da yake na aure, sadaki aka ce a bayar. Wa atun nisa saduqatihinna nihlatan, sadaki ake buƙatar a bayar. Amma ni a ra'ayina, na yi karatu a nan kusan shekara 2 baya, ni bana daga cikin wanda nake ganin wai lefe haramun ne ko bid'a ne. Kwamanda, ka kalle ni da kyau. Lefe ba haramun ba ne, lefe ba bid'a ba ne. Kowa da irin ɗabi'ar al'ada auren da suke yi. Sai dai kada wannan abin ya amaishe shi ya zama sharaɗi ne cikin cikar aure. Misali a ce in babu lefe aure bai cika ba halaccinsa, to a nan ne wani abu yake zuwa. Amma mu a ɗabi'ar Hausa ba mu ɗauki lefe a wannan babin ba. Mun ɗauki lefe a cikin mukammilat, ma'ana a cikin tahsinat ne, a cikin abin da suke ƙawatar da aure. Ina fata mun fahimta. Iya kuɗinka iya shagalinka. In akwati ɗaya za ka iya yi ka kawo, fanteka ce ka kawo, ba taya ka kawo, mai taya ka kawo. An gane da kyau? Dozin za ka yi ka kawo, gwargwadon adadin abin da kake da shi na dukiya, gwargwadon abin da za ka bayar. Haka shi ma sadaki, malam, babu adadin taƙaita sadaki kuma babu yawansa. Kawai malam kana da shi ka fasa capacity, ba ka da shi kai haƙuri kawai. Wassalamu alaikum warahmatullah. Akwai wani? To ku kashe wannan na malamu. Na.